من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهل. اللهم قد استودعتك ما علمتنيه فرده إلي عند حاجتي إليه، ولا تنسينيه يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah mai kowa mai komai, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda na bisu da kyakkyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa masoya, uwaye, kakanni, yannai, sa'o'i, ‘ya'ya, ƙannai, mu ne muku gaisuwa ta musulunci da gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fata amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, matsaloli Allah ya kuranye muku, Allah ya jaye muku ko damuwa ƙarama da babba. Duk inda farin ciki yake, Allah ya haɗa ku da shiya. Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
To, jiya na muka kwana wannan ayar wadda muka fara maganar mutuwa, wanda mushirikan Makka wayanda ba su yadda da Allah ba, masu bautar gumaka, suna maganganu tsakaninsu, suna fata da buri annabi ya mutu, a ce yau babu annabi ya ƙare. Suna ganin sun samu hutu idan babu annabi, sun samu natsuwa, saboda annabin ya ce su bar bauta ma gumaka, annabi ya ce ba a bauta ma rana, annabi ya ce ba a bauta ma wata, Allah ɗai aka bauta ma, a ga Allah aka dogara, shi aka nema, duk abin da aka nema wanda ya yi shi ɗai aka yi, ba wani wanda ya cancanta a bauta ma in ba Allah ba. Da haka suka ganin ya takura musu, don haka suka burin a ce yau babu shi a rayuwa. Suna ganin idan yau aka ce babu shi a rayuwa, to matsalar su ta gushe, ba ta gushe ba. Wanda nan na muka ci gaba da cewa har yanzu akwai waɗanda aka ganin malamai na addini masu da'awa su ne matsalar su, haka suke gani.
Saboda mi? Su masu da'awat, malaman Allah rabbaniyun din, suna cewa a kaɗaita Allah, suna cewa a bi Allah, suna hana a yi sharholiyar da ba ta da dalili a cikin Alƙur'ani. Ai akwai sharholiyoyin da Ƙur'ani ya ce a yi, addini ya ce a yi, amma akwai wanda ya hana. To da masu mulki da masu kuɗi da ire-irensu duk suna ganin an takura musu. Masu da'awa suna ce musu nan a ce haramun, nan a ce bid'a, nan a ce makaruhi, ga kada kuɗinka a hana ka jin daɗi, kaza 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 kaza. To suna ganin idan masu da'awa suka mutu kamar abin za su samu sauƙi ne. Abin ba haka yake ba. To shine Allah yake gaya musu cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Yana faɗa ma annabi, kai hankuri da abin da suke cewa, ba mu sanya ma wani mutum gabaninka da muka halitta ko muka aiko ba, muka kaddara mai zai dawwama a rayuwa. Babu shi, kowa zai mutu. Ki da ki ba, ki da ki. Kuma duk magani da aka bai duniya, ka taba ji an ce ga maganin mutuwa? Ai wallahi da akwai maganin mutuwa, ka da mai maganin mutuwa ya yi ciniki, da Allah bai ciniki na akwai wanda bai saye in wallahi ko da ka to aka je ce ko da ka to ya kare. Kuma wallahi ina ganin biliyoyi za a kama sisai, biliyoyi, a ce gashi kamfam tabbace in ka sha wannan maganin baka mutuwa. To babu, baki taba jin ko mai wasa bai ce yana da maganin in an sha ba a mutuwa. Eh, dan ko ya faɗa mai ke san me ya kai? Ƙarya ya faɗa. Eh, ƙarya ya faɗa. Koli na zamani yanzu likitoci ka zuwa su hoshe, su ɗebe su ƙara, ba ana yi ba? A ɗebe wata tsoka a kai wani wuri a dasa a ɗunke kuma a wuce wurin, ko kuma wata matsala a fashe a ɗebe a tudar, ko a ɗauko wani abu daga wani a to a samu wani a wawuri da shi, duk ba suna yi ba? Shi wannan mai yin sai ya kwanta kuma ya mutu, sai ya mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta kwarama fahumul khalidun. Shin wai in ka mutu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koma wurin Allah, Allah ya ɗauki rayuwarka, Allah ya ma wafati, shin wai su za su dawoma ne? Afa humul khalidun, su za su dawoma? Fahum ɗin nan za a kaddara wannan alif. Afa humul khalidun, shin za su kaddara? Tambaya ce ta abun ga inkari. Ba mai dawoma. To tunda ba mai dawoma, kowa zai mutu. Ni an na gurin wani ya mutu? Ni na sha gaya muku, ko makiyinka ya kai gurin ya mutu, ka kai gurin makiyinka ya mutu, kai i gurin Allah ya aza ka saman makiyinka. Yana raye yana kallon ka kana harkoki, ya kwan cikin bakin ciki, ya tahe cikin bakin ciki, ya yi cikin bakin ciki. In ya kalle ka yi damuwa, in ya ta gida kwana ya kasa ɗauke shi bacci, kasa tunanin ɗaya ya kasa nasara a rayuwa. Amma in ya mutu bai ga komi ba ai, wallahi bai ga komi ba, kuma buƙatar ka kai bata biya ba. Yadda bai son ka zamo ya ga ka zaman kuma yana raye babu yadda zai yi. Ba mutuwa ba, dan mutuwa ko ka yi burin ya mutu, kai ma mutuwa za ka yi. Afa humul khalidun. Allah nan mai ja muna cewa Allah ya ce kowa zai mutu, kuma duk wanda a saman ƙasa duniya zai mutu. Kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kullu, kun ga wannan kullun? Allah ya ce kullu man alaiha. Alaiha menene? Ai alal ardi. Kullu ma yamshi wa yadubbu alal ardi sayafni. Duk abun da yake takawa yake rayuwa a bayan ƙasa za a wayi gari yau babu shi. Ba wa rayuwar ki ɗan adam ɗai Allah ka magana ba, ba ta awaki ɗai Allah ka magana ba, ba ta tsuntsaye ɗai Allah ka magana ba, ba ta kiyahu ɗai Allah ka magana ba, ba ta ƙwari ɗai Allah ka magana ba, ba ta tsutsotsi ɗai Allah ka magana ba, da itace da duwar watsu da komai za a wayi gari babu shi. Kun ga ƙasar? Wallahi ba a ko hisabi samanta. Dan mun ci amana, an yi minahici, an yi ƙarya, an yi hasada, an yi ƙulle-ƙulle, an yi kidnapping, an yi zina, an yi maɗigo, an yi luwaɗi, an yi annamimanci, an yi harare-harare, an ƙulla bala'i. Allah bai ko da buƙatar ta dan an yi mata saƙo, an lalata ta da saƙo. Saboda ranar adalci cikakke, ƙasar naɗe ta za a yi, wata za a kawo wa sabuwa gal, tana ƙanshin sabantaka. Sannan Allah yi muna hukunci. Duk duwar watsun da ki sani Allah zai roshe su, za su koma yashi a naɗe an wuce wurin. Kina nan kina wasa, wai kina da lokaci, mutuwa na nan na bibiye ki. Wallahi duk wanda a wurin ga ya tafiya mai nisa, dan duk wanda a wurin ga ya shekara 3.
Yanzu cikin shekarun da an ka ɗobo miki ke ci uku. Wata ta yi 20, alaramma. Ni kaga na yi 30. Kila yanzu yan 50 garin saura nawa? A kai inda samu 20 yanzu alaramma, ai an fafata ko? A wallahi ni samu 20 yanzu an fafata. To Allah ya ba mu masu albarka. Yanzu nan wata ta yi 40. Wadda ta yi 40 yanzu in 60 gare ta saura nawa? A wallahi ke kusa kai. Wallahi ya kusa kai. Wata wa 50 gare ta. In wa 60 gare ta saura nawa? Wallahi ke kusa kai. Kuma yanzu ba ki gano ba. Wai har yanzu duniya ka ɗauke miki hankali? Kyalkyali kyalkyali. Wallahi kai ɗauke miki hankali. Ke yanzu ita istighfari, billahi allazi la ilaha illa huwa, ke kusa kai. Wallahi ke kusa kai. Kullu man alaiha fan, duk wanda a saman ƙasa sai ya ƙare, sai an wayi gari babu shi. Tun ana ɗauka ɗaya bayan ɗaya har a kai za a busa, duk wanda a sama ya mutu. Wa zai rage? Wa yabqa wajhu rabbika, zatin ubangijinka kawai, dan shi na bai mutuwa. Shi da bai mutuwa, duk halittu babu wanda bai mutuwa in ba Allah ba. Shi yasa Allah ke gaya muna da ni da ke da ku da mu da su, kowa ya dogara ga wanda bai mutuwa. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Na'am.
وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah subhanahu wataala ce ke kina, ke da ka kallo na ina kallon ki, ke da ka ji na ku da ka ji na, da ni da alaramma da ko Allah ce wa tawakkal alal hayy, ku dogara wanda an rayayye, wanda baya mutuwa, alal hayy alladhi la yamut, wanda baya mutuwa. Bayan Allah ba kowa sai ya mutu. Kun san har mutuwa? Kun san har mutuwa? Har mutuwa sai ta mutu. Har mutuwa sai ta mutu. Ai ta ma ba ɓoye Allah ce ko ba ɓoye Allah ta ba? Alaramma, shin ba Allah ya halicci mutuwa ba? To ba ni ita.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ya ma albarka. Yadda Allah rayuwa ga da muka rayuwa ba halitta ta Allah ba. To mutuwan ma da ka tahowa ta ɗauke wannan rayuwar tamu, ita ma Allah halitta ta yi. Kuma za ta mutu. Ba malakul mautu ba, shi a chief commander na ɗaukar rayuwar kowa. Shi ka ɗaukar rayuwar kowa, amma yana da wa'anda ka aikowa, dan shi bai tahowa sai lokacin zarewa. Ba ya tahowa. Muna nan ta yi, ba ya tahowa. Sanda lokaci ya kawo, ke zama ga kinan da unconscious da tahiya ta lallaba, arrahil, arrahil, arrahil. Tahiyar da ba a jinkiri, ba a kimtsa mata, ba a tanadi, ba a jiran kowa, ba a jiran goggo, ba a jiran baba, ba a jiran inna, ba a jiran abba, ba a jiran anti, ba a jiran yaya, ba a jiran baby, bale honey, bale besmi, bale, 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 kowa ba a jira. In ta to ta tashi, tahiya ɗaya za a yi. Da kimci da babu kimci kowa zai tafi. Arrahil. To duk da malakul mautu bayan ya kashe kowa, ya ɗau rayuwar kowa, Allah zai ce to wan rage? Ya ce Allah ba wanda ya rage in ba bawan ka mai rauni ba, sai kai ya Allah. Ya ce to ka san abin da za a yi? Ka je ka ɗibi ranka da ranka, kashe kanka. A wannan lokacin ne aka ce zai je tsakanin wuta da aljanna ya ɗibi rayuwa ce. Da mutane na raye a wannan lokacin, ƙugi ne sai ya sa kowa ya mutu. Kina nan kina wasa, wai ke san mutuwan nan ko? Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mutuwa tana da zafi, tana da zafi, ba abin da ya kai ta zafi. Ko ciwon ajali ya fi kowane zafi. Ciwon ajali ya fi kowane zafi. Akwai ciwon da bayin Allah da za ka ga su suna gane ciwon, suna gane cewa akwai matsala. Za ka yi suna cewa ku yi haƙuri, wannan ciwon ba alaman za a take. Shi ya sa abin da ya ji. Kuna cewa haba umma bar faɗin haka na. A'a, ku bari umma ta faɗi, ta sani, ta ji. Ba a taɓa yi mata irin wannan dankan ba malam, ta kamu. Ko abban ki ya kalle ki yana hawaye. Ila ke abba ya ce wance ki yi haƙuri, wannan ba za a tashi ba, ki kula da kannai.
A yi haƙuri da ƙannai, la ilaha illallah. Sai hawaye. Ya ji damƙa, ya ji alamu babu sauƙi. Shi na Allah ya yi amfani da cewa kowa zai mutu, bayan ya ce nan kullu man alaiha fan, ai alamun kowa zai mutu. Sai wani wuri ya ce mana kowa sai ya ɗanɗana ciwo na zafi na bala'i na mutuwa. Shi na Allah ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Ɗanɗana, Allah ya ce kowace rayuwa sai ta ɗanɗani ciwo da zafi na mutuwa. A duniya duk halittun da Allah yi, wane ne mafi soyuwa ga Allah subhanahu wataala? Wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk mun yadda, duk mun yadda, duk duniya wanda adda imani ya yadda cewa annabi shine mafi soyuwa ga Allah da kowa duk halittu ne da yi. Amma annabi ya ji zai mutuwa ko bai zai mutuwa ba? Ya jiya ko bai jiya ba? To wai da Allah yanzu da ni da ke in tambaya, in annabi Allah bai ɗauke mai jin zahin mutuwa ba, da ni da ke a ana za mu yi? Kewa ke saba mu Allah da kuri, ke saba mu Allah da mantuwa, ke saba mu Allah da ganganci, da ganganci, da ganganci, da ganganci, da ganganci. Dan yanzu duk mafi yawan saban da muka yi ganganci ya muka yi, ko ba ganganci na ba? Kina ji, ke taho makaranta ko auren ɗaya zaki sai ke saba ma Allah, ko auren ɗaya ki zaki sai ke saba ma Allah. Ke ka go ke ɗaure ma ɗiyanki gindi su yi ƙauyawas day. Na rance da Allah duk bala'in da an ka tarkato sai an baki, duk wanda ta yi wannan hitat, duk zunubin da an ka bata, ke uwa amarya sai an tattaro shi an tura miki su gaba ɗaya. Yaren nan koyon sun kai miliyan 1, in Allah zai ba su zunubi miliyan guda guda, ke sai an baki kowa na miliyan guda guda an tara miki. Dan ke uwar daba, ke uwar mi, ke uwar daba. A to ai yara ba a tauye shi, abin jin daɗi, abin jin daɗi ko? Ke ji babu kyau ki sun yi fita ta fitsara, suna sakin jiki, suna tahiya, suna cin abinci. Wai, wai, wai murna aure ne za a yi. Wai yanzu abun ya lalace ma, kusan sati aka yana yi. A yi ƙauyawas day, a yi Arabian day, a yi Fulani day, a yi Indians day. Wai kuma ku uwayenmu kuna ji kuna kallo kun ƙyale su. Wannan ko ga al'adar Bahaushe babu shi. Ko akwai shi ga al'adar Bahaushe? A al'adar Bahaushe babu wannan ma rashin mutunci na ko ga al'adar Bahaushe. Wallahi al'adar Bahaushe budurwa mace ta kama hanya tana cin abu, babu abin da ya kai shi zubar da mutunci. Mutanen da in sun hagaira ko da rogo zaki sayi guntu kina ci, sai a so miki buhun rogo a kai gidanku. Wallahi haka suka yi. Ko da kika zo an so buhun rogo, a ce a ba wance, ana kawo wa uwanki sun sa abin da ki bana ya ci ki. A ce to zauna ga rogo nan ki ci. Marashiya kunya, baki da mutunci, kina tahiya kan hanya kina cin abinci, to ga abin da ki ja muna nan. Yanzu ko malam tahiya ma ta kai in ta sa cingam a baki tana wani abu haka, ta yi mai kul, tana wani abu bal, tana wani bal, tana wani bal. Wai ta waye. Wata sai ta buso shi ya fu haka, sai ta koma kashewa, ana wani abu haka, ana wani abu haka. Wai ta waye. Kuma uwayenmu kuna gani kun kasa gane cewa wannan ba daidai ba ne. Ki hana ma ɗiyarki cin abinci saman hanya. Ki ce ko da kure ni ga kina yi sai na halaka ki. Ko da kure. Duk abin da za ki yi, ki yi shi cikin gida, shi an mutunci. Yanzu malam in ka tai wurin sayan nama sai haka mace ta towa. Allah wurin mai yankawa. Wai ka zo kasuwa ran da yake kai Qur'ani ya kai baka zuwa kasuwa. Irin masu dan turin bayan nan, kun san akwai masu dan langabu, akwai wanda ba mai langabu ba. Wai mace ta to sayan kaya kasuwa, haka dai za ta tsaye da mai naman nan, yanko na kaza. Wallahi mallam, ta zai duniya. Wallahi ta zai duniya. Ba na ce kake sai nama ba, in ma ta kama kina so ki sai da Allah ya kunshe in ki ta gida sai ki ci. Ko ya akwai wani wuri inda aka shigewa a ruhe ki, ruhe ki ciki ciki sha ruwa ki to ki, shi an mutuncin ki. Wallahi bari in waɗa muku, ba wai mace ba. Yau daga alaramma da gidan dare tahowa nan, sai ya samu a datsa mai dacin rake. Dacin mi? Da gidan dare tahowa nan alaramma yana ta yana caga, in kuma gani ya za a cewa.
Da Allah mutunci ya zube ko zube ba? Ba hau mace ta ba, bale ke mace. Matan wani, ɗiyan wani, uwar wasu ne. Eh? Ki ja ma ɗiyanki abin kunya, mijinki za ce kai mata ta barbaɗaɗɗa ta nan take tiya tana ci abinci ai. Dama ba ta da kirki. In dai sun kai su ce a ba su ko kai wasu ba ai. Wasu nan taka zauna wallahi sai ta canye kaza, sannan babu ruwanta da kowa. Kowa na kallonta. Don haka mun saba ma Allah da gangan. Annabi da Allah ya yi mai duk abin da aka yi, ya ji zahin mutuwa, ya ke da ya ni. Kuma ana samun sauƙin rahama, ana samun tausayi ne na hitar rayuwa ga masu imani. Wanda bai da imani, mai saɓan Allah, Allah bai sassauta masa. Amma ya annabi ya ƙare da mutuwa? Sanda ajalin annabi ya zo, ruwa ya sa aka kawo mai ga ƙwarya haka. Ruwa. Annabi wa in an ka matso, an ka ga ya ɗan samu matsala, sai su bari. Sai su bari. Idan an ka barin nan, hankali ne ɗan dawo, sai ya sa hannu ne na dama ya taƙi ruwa, sai ya shafa ma goshi ne, yana cewa, "Lallai mutuwa akwai zafi, lallai mutuwa akwai mayi." Annabi Muhammad, wanda adda ɗawainiya, in annabi na rashin lahiya na mutum 40 aka aza mai irinmu. Yanzu ke ciwon kan da kika yi, naki ke dai, da na wanda nika yi, da wanda Allah ramu, da su malla Ali, da duk wanda kowa ka yi, kana wayo Allah kaina, wayo Allah kaina, wayo ni Allah kaina. Ranna Allah ma za ta daina, wayo ni Allah na, wayo ni Allah na kaina, wayo Allah na. Amma san ta kauyawa zai ta mace Allah ya ce ka ai wannan irin hita ta yi. Amma yanzu tunda Allah ya kan mata, wai Allah tana ma yanzu, wai na tana, wai ta da shi. Annabi irin wannan zahin yana luga yana cewa lallai mutuwa akwai zafi, lallai mutuwa akwai zafi, inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat, mutuwa akwai zafi. Ke ya za a ɗauke ki, ya za a ɗaukan ni? Wasu sai an rufe ɗaki. Har yanzu akwai na kirki wallahi. Kun san cikin alamun mutuwa mutumin kirki ya mutu kawai a ga goshi ne na zufa. Har yanzu wasu za a ga kawai ma ba a gane sun mutu in baka san mutuwa ba. Amma wallahi akwai wanda sai an ruhe. Wayo Allah ga su nan, ku kama shi. Bai bi Allah ba. Wayo Allah ku kama shi. Sai an ruhe an hana kowa zuwa saboda bai bi Allah ba. To wannan mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta ɗanɗani zafin mutuwa. Sannan ita mutuwa ƙarshe ce, ƙarshen musiba ce, ita an musiba ta ƙarshe ga bawa, ita an musiba ta ƙarshe. Idan ta taho, duk abin da ake da shi yana da amfani? Yana da amfani? Ɗiyanki suna da amfani gare ki? Mijinki yana da amfani gare ki? Uwayenki suna da amfani gare ki? Masoyanki suna da amfani gare ki? Kulolinki da ki tara. Eh? Manyan katihu, manyan irin manyan zannan gadon nan na ji da hodi. An gyara ɗaki, duk ba magana suke ba, ke lokacin ba ki ganin komi. Ba ki ganin mi? Ba ki ganin komi in ba mala'ikun da za su zo su sai da rayuwarki ba. Ki yi aikin ƙwarai don ki samu sauƙi. Ki daina saba ma Allah da gangan. Ki daina amfani da damar da kike da shi kina yadda kika dama. Wannan zai haifar miki da walakanci da kaskanci da tozarta ranar mutuwa. Kuma mala'ikun Allah, duk wanda ka saba ma Allah ba su tausaya mai, babu ruwansu. Ko kai awwa, babu kowa, babu wanda an wani abu wurinsu in ba mai bin Allah ba su. Kuna fahimta maganar? Kyawunki da kika gani, ka san ma babu wautar da ta wuce mutum na kuri da kyawu an rama. Wallahi mallam wauta ce. Wanda da an barki shekara 80 kyawun ya ta ya te. Wace za ta yi shekara 80 kyawun tana nan? Eh? Sai dai tushiya. Sai dai mi? Tushiya ce ka, amma dai matar gada ta yi kyau. Yanzu ba ta buge. Ta buge. Huskan ma yanzu fatan ma ta rabu. Kun san naman ma na rabuwa da sai haka fatar ta faɗo haka ta wanga ya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da za a kawo mata duk kayan gyaran kwalle Sokoto, wallahi ta gyara ba ta zuwa ko ina. Wala ba ta zuwa ko ina malam.
To ko da haka an ka barki ba an ƙare da ke ba? An ƙare da ke. To ki yi aikin ƙwarai, ranar mutuwa mala'iku Allah su tausaya miki, duk zahin da aka ji su dan sassauta miki. Wanda bai yi ba, wanda ya ƙi Allah, ya kafirce ma Allah, ba a sassauta mai. Shine Allah ke cewa:
والنازعات غرقا.
Allah ya ce ina rantsuwa da mala'ikun da ka cirar ran kafiri wanda bai yarda da Allah ba da ƙarfi, babu tausayi, babu rahama, babu jinkai. Allah ce ina rantsuwa da wa'annan mala'ikun. Ashe mala'ikun, alaramma, in mun kula, tim biyu ne, tim biyu ne, amma kwamandan malakul mautu guda ne. In mai imani na, akwai wa'anda ana iya tura mai su, su masu imani suka ɗauka, sun san yadda suka ɗan sassauta musu. Su ko yan bala jawo, kina ji yan bala jawo? Kina ji mai sabon Allah, wadda ta mai da sabon Allah jin daɗi, wadda ta mai da sabon Allah farin ciki a rayuwa, wadda ta mai da sabon Allah ci gaba, wadda ta mai da sabon Allah wayewa, wadda ta mai da sabon Allah ganin shine mafita. Idan mutuwar ki ta zo, za a aiko miki mala'ikun da ba su tausaya miki, babu rahama, babu jinkai. Allah ce ina rantsuwa da irin waɗannan mala'ikun da za su cire ba a tausayawa. Kawai nan da nan za ka ga tin tu tin, a cizge, a cizge, tana wayo wayo, cizgewa kawai, ba a sassauta mata. Wai a bari ta huta, ba za a bari ta huta ba. Za ana cizga, tana wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Sai ka ji tana cewa ga wuta nan, wuta, bala'i da musiba, bala'i da musiba. Ki kira abokan iskancin su yi miki magani mana. Ki kira, ki kira lalatattun su yi miki magani suna yi miki. Wannazi'ati gharqa, Allah ce ina rantsuwa da mala'ikun da ka cirar ran kafirin da bai yadda da Allah ba da ƙarfi, babu tausayi. Kuma nan lokaci ɗaya Allah ce:
والناشطات نشطا.
Allah ce ina rantsuwa da mala'ikun da ka ɗiban rayuwar masu imani da taushi da sassautawa. Allah ka samu cikinsu. Allah ka ba mu hutu ranar mutuwa. Allah ka haɗa mu da hutu ranar mutuwar mu, ya Allah. Kina ciki? Kina cikin wannashitati nashta? A ili sai ki gani. Ya ayyukanki? Kina cikin wannashitati nashta? Ya ayyukanki? Me ki aikata? Ya alaƙa ki da Allah? Ya alaƙa ki da mai gidanki? Ya alaƙa ki da yayanki? Ya alaƙa ki da maƙotanki? Ya alaƙa ki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? In kina da alaƙa mai kyau da Allah, alaƙa mai kyau da Annabi, alaƙa mai kyau da da'a ga mijinki, alaƙa mai kyau da da'a ga babanki, ga mahaifinki, ga mahaifiyarki, kina da alaƙa mai kyau da yayanki, baki ci amana su, kina da alaƙa mai kyau da maƙotanki, kina da alaƙa da duk wanda kika amana shi, baki ƙoƙarin ki zalunci kowa, to za ki shiga cikin wannashitati nashta. Wanda yanka to Allah zai sa mala'ikun su tausaya musu. Amma in ba haka ba, sanda mutum ya zo mutuwa, sanda mutum ya zo mutuwa, babu lokacin da kaka gane mutum ba kowa ba ne, banza yohi ne, sai wannan lokaci. Duk waɗanda suka saba jinya an mutu hannunsu sun gano haka. Duk matsayin mutum, duk mulkin mutum, duk kuɗin mutum, duk wani abu na mutum, a wannan rana ce za ka gane ba kowa ba ne. Wace rana ce? Ran da Allah ya ce waltaffatis saqu.
والتفت الساق بالساق.
Ina za ana?
إلى ربك يومئذ المساق.
Yana da laifi.
فلا صدق ولا صلى.
Sai dai.
ولكن كذب وتولى.
Kuma.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Kai co ne.
أولى لك فأولى.
Kai co ne, alaramma.
ثم أولى لك فأولى.
Yayi. Idan mutum ya taho mutuwa, almuhtadar, lokacin mutuwa ya taho. To wanda ya saba jinya, akwai alamomin da da ka gani ga mutum ka san ba zai take ba, abu ne yana dai dan jiran lokacin shi. Akwai lokacin da za ka ga kafafunsa sun fara sanyi sosai, kuma ba dukan jikin ba.
Ba lokaci guda ba, dukan jikin ba. Ƙafafun sun fara sanyi kuma ba su aiki. Kuna fahimta magana? Ba su aikin ga bai iya motsa su. A wannan lokacin ne da wata za ta faɗo wurin wata, bai iya jayewa, sai dai a jaye masa. Shi na Allah ce yayin da ƙwauri da ƙwauri za su haɗu, mutum bai iya jayewa. Gashi nan dai ka taɓa ka zai ƙwaurin kuma sun haɗe, ai haka sai dai a jaye. Duk yadda aka shi bai san duk abin da an kai bai iko ne. Waltaffati saqu bisaq, ƙwauro da ƙwauro sun haɗu, bai iya jayewa. Dawa dawa, keta kuna muna suna, ko abu ya hau ƙawarki ba ki so wanda ba, sai ki sa ki kakkaɓe, ki kakkaɓe. Yau ga ƙawarki ta lauye da wata, ba ki iya jayewa, kuma ba ki iya magana a jaye miki, ba ki iyawa, ba ki iyawa. Sai mai jinya in ya ga akwai buƙata a jaye, kuma inda ya aje tana nan, ba ta zuwa ko ina. To lokacin da aka ga irin wannan, to arrahili, tahiya ta taho. Daga ciki an ware wannan matsowa, don inda suka matso rayuwa ana hitar da ita. Duk inda aka tattaro ta, daga 'yan yatsu ake faruwa. Babban ɗan yatsan nan, daga nan suka tattaro ta. Duk inda aka jaye rayuwar, to wurin sanyi zai yi. Wurin mi zai yi? Jini ya bar zuwa wurin. Kuna fahimta maganar? Jini zai bar zuwa wurin kawai, zai bar zuwa. Suna matsowa, duk inda aka fito da rayuwar, wurin sai ya daskare, jini bai gudana, jijiya ta tsaya nan. Duk inda aka takaro, jinin ya daskare, bai tahiya. Ai in jinin na yana tahiya, ai ba a samu wannan matsalar. Ina kuna fahimta maganar? Da haka ko da aka kawo ana matsowa, in mai imani ne, duk ya san da aka ga ya dan shiga da sai sassauta mai. In ya dan huta, a dawo, a dawo, a dawo, a dawo. To lokacin da mutum ya shiga bala'i da masiba na zahin mutuwar, don wannan lokacin ya matso an tsaya, yana yi muku magana, hankali ne ya dawo, a ce sannu, ya ce sannu, wance ku yi haƙuri. Can kuma sai ku ga ya rikice, masu aiki sun kama aiki. To inda ya yi bala'i, sanda ya kawo nan, nan na wanda za a ɗaukar rayuwa ta zai ji ciwon da bai taba ji ba a rayuwa ta yi, kuma ba zai taba ji ba. A wannan lokacin na za a ga idon ya yi wannan bakin ya bace ya yi. Za a ga idon bai kyattawa, ya buɗe ido haka kallon sama ɗaya yake, bai kyattawa, shi ka gani abin da yake gani malam, shi ka ji abin da yake ji. Za ki ga hauro sun kume, sun kume, babu abin da ka yi, idon ya yi haka ka da ke gama da shi lahin ki ka bakin ya ta ya ce wadin ɗaina nan bai ko bugawa. He, isallama kawai, wala isallama. ‘Yan mintuna suka rage, ‘yan mintuna na rage. Ana nan, ana nan, za a ga kawai in mai sauƙi ne, wanda ya samu sauƙi ne, ya riga ya samu sauƙin. Daga nan ta riga ta kawo nan. Malakul mautu, chief commander kenan. Daidai sakan ɗin da za a ɗebewa zai dira duk ko inda yake. Dan bai tawa sai lokaci ya yi chief, bai ƙara sakan ɗaya ba a rage ma sakan ɗaya. Ko da yaka tahowa, su kuma sun matso, sun matso, sun matso, an kawo nan. Duk bala'in da aka ji kajiya, shi yana tahowa haka ɗaya zai sa hannu ya zire. In ya zire, ba shi ka taya da ita ba, a ba shi ka taya da ita ba, su ya kabar ma, shi ya gama nashi aiki. Wallahi gaba yi ya yi wuri a cire na wata, ya yi wuri a cire na wani, a cire na wasu. Yana cire wannan rayuwar ya bar ma wayannan da suka tattatso ta. Dama su ko in mai imani kike, sun taho da wani kyalle hori tes mai kanshi mai turare, wanda ba a taba turare iri ne ba a duniya, da shi za su zo wannan kyallen. In an ka cire rayuwar nan, yana cirewa sai ya ba su. To su ko sai su aza wannan rayuwar saman wannan kyallen mai kanshi, mai kanshi, sai a naɗe, sai su yi sama, su yi sama. Ina za a da ita? Za a na da ita can sama. In sun ka tai, ana nan suna ɗauke da rayuwa, ku kuna nan kuna kuka. Ba na ana kuka ba, masu wayo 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 mun gaba ne, wayo wayo wayo, suna nan suna yi. Mala'iku sun tayi da ita.
Suna zuwa su kwankwasa sama ta farko, kowa ana buɗe gate sama, ƙanshi ya cika sama. Sai mala'iku su ce, "Masha Allah, rayuwa ne bawa ne wannan." A ce wani a ba wannan bawan mun san shi, mun san da sauti ne. Duk wanda a wurin ga mala'iku sun san sautinta. In dai kina wa Allah sallah, kina karatun Alƙur'ani, kina ƙiyamun laili, kina istighfari, kina takabiri, kina tahlili, wallahi kina buɗe baki mala'iku na cewa wance ta. Shi yasa wadda ba ta sallah, ba ta roƙon Allah, ba a san ta ba sama, sai ta yi ta addu'a ba ruwan kowa da ita, dan ba san sautin ba. Shi yasa in ke an san sautin ki, kina ibada, uzuri ya kama baki ba, sai mala'iku su ce, "Yau ba mu ji sautin wance ba. Lafiya kuwa? Ba mu sautin wani ba." A bincika, sai a gano babu lahiya ko wani uzuri ne. Sai Allah ya ce, "Tun da haka ne, bawa na ƙiyamun lailin nan da ya kai, ko karatun Qur'anin nan da ya kai, ko sadakan nan da ya kai, ko sadar zumuntan nan da ya kai, tun da uzuri ya hana shi, ladan nan da aka bashi ku rubuta mai ita." Ke babu sallah, babu salati, babu istighfari, babu takabiri, babu tahlili, babu tilawa Qur'ani, amma fa kullun tana riƙe da wagga aljana. Tana riƙe da gami aljana. In an kai, in wayar ta za ta yi shutdown na minti 10, ganin ta kai kamar duk duniya ta rasa komi. Mallan nan za ka ta tsuki 100. Yan NEPA ga maci amana, yan NEPA ga sun ci amana, yan NEPA. Wai ka tambaye shi, wai mina zaki da NEPA? Zai ce ma ban da caji. Cajin nan mutum nawa ka kiranta? Kai wata hatta yi ba mai kiranta. Amma wa shegantaka ta saka son shi shiga tancan ɗaitai. Amma in ka tambaye ta, wai yau hizo nawa ki? Yau nawa muke wata mana? Yau 7. Wai an mai 7? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har an yi 7? To wallahi azumin ga kusa ta yati. To bari in tambaya, Allah rama. Allah ya muku albarka. Allah ya wa rayuwarku albarka. Yau 7 ga wata ko? Da Allah mutum nawa ya sauke Qur'ani? Na ga ɗaya. Sati ɗaya fa. Arama, akwai aiki. Kai ji waɗanga ɗimbin al'umma, mutum nawa na sauke? Ni guda da nika ta ɗan yi haka. Allah ya ƙara miki ƙoƙari. Mu da an gayi Allah ka sa mu yi. Yanzu babu wanda ya sauke cikin ku. Ni ma ban sauke ba. Tambayi kuɗi na kaiwa. Tambayi kuɗi na kai. To in ba ku wani romo. In ba ku wani romo. Ku tsaya ku jiya. Na rance da Allah. Babu hasararre, babu hasararriya da Allah zai kawo ta wannan watan ran Ramadana, tana da lafiya, tana da iko, a ce ke bari Ramadana ya wuce ko is sauka guda baki ba, is sauka guda baki ba, is sauka guda baki ba. Saboda mahimmancin karatu Alkur'ani a cikin watan Ramadan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk Ramadana Jibril towa yake sai sun yi sauka shi da shi. Shekarar da Annabi bai koma yi, sauka biyu suka yi. Khatama nawa? Daga Fatiha zuwa Nasi so biyu sun ka sauke shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawa ki? Har yanzu ga mu bakwai, ba mu samu nan, ba mu samu mutum 20 ba. Ni guda ɗaya ma nika ta ɗan yi haka fa. To bari in waɗa muku wani. Kuna jin Imamu Shafi'i? Son nika na kwadatar ni da ku mu gani. Yanzu muna da sati 3 kila ko? To da Allah ni da ku ko an yi ragganci yanzu kowa ya kallafa ma kai ne, ko ana ha maza ha maza sai ya sauka uku. Ba sati 3 ba, duk sati sauka. Haba da Allah, me wahala ciki? A wallahi babu wahala. Babu. To ku tsaya ku jiya, ku tsaya ku ji masu yi da gaske. Imamu Shafi'i rahimahullah, sauka 60 yake wata Ramadana. Sauka nawa? Shin kun ji abin da nace? Sauka 60, ɗaya, ɗaya, ɗaya har 60, 20 sau uku. Ba su 60 ba, su yake a cikin watan Ramadana.
Ko ga ki nan ke samu dama ke baje, in dai Allah ya addu'a, Allah ka ba mu aljanna, amin. Allah ka ba mu kuɗi, amin. Allah ka ba mu, amin. Kawai ya gida. Ke nemi aljanna? Ga watan neman aljanna, ga lokacin neman aljanna. Yanzu duk harafi ki karanta sai Allah ya baki alal akalli lada 20, ba 10 ba. Alal akalli duk harafi in kice alif lam mim, alal akalli Allah zai baki lada 60 ga waɗanda haruffan guda uku. Faɗa mi wanda ya sauka 60. Don Allah faɗa mi wani na zai cin mai. Ke ga ki baki da kuɗi, ko dabino baki iya saye ki sadaka. Duk da kuna ƙoƙari, Allah ya muku albarka. Wallahi suna ba da sadaka ƙwaran gaske. Duk wannan abun da aka yi kuka ɗauka ɗawainiya, Allah ya muku albarka. Amma bai isa ba, bai isa ba. Tun da yau mu ba mu ƙi mu ji miliyoyi aka shigowa da su ba. Ya so da wasu masu mutuwa sai su yi ta mutuwa. Don ko yanzu an ce kuɗi muka tarawa, alhamdulillahi. Mun gode ma Allah, kuma Allah yi muku albarka. Kuna fahimtar wannan? Imam Ahmad shi kuma sauka 30 ya kai. 30. Shafi'i 60, Imam Ahmad 30 ya kai. Sauran magabata mai duk kwana 3 ya sauke, mai duk sati ya sauke, wani sauka huɗu ya kai watan Ramadana, wani sauka biyar ya kai watan Ramadana. Ke nawa ki? Don haka za a tafi da wannan rayuwar, a buɗe sai su yi sallama sai a wuce, a sake ta biyu ta a wuce, a sake ta uku a wuce, ta huɗu a wuce, ta biyar a wuce, ta shidda a wuce, ta bakwai a wuce. To akwai inda aka kai su a aje wayannan rayukan. Ana nan ana gyara, a yi ƙoƙari a kai shi, ana ƙoƙari a kai shi kabari an ruhe, za a dawo da rayuwa a yi mata tambayoyi. Sai an sa ta kabari an ruhe, kamin mu ruhe, kamin mu bar wannan wurin za a dawo da rayuwar. Shine Annabi ya ce idan an ruhe mamacin ku, ku tsaya ku yi mai addu'a, fa innahu al'ana yus'alu. Yanzu an zo ana tambaya ce, man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka. Shikenan. Za sauƙi. Yi ƙoƙari ki haddace. Eh, haddacewa kai. Wallahi in ke shekara kina hadda ba nan take ba. Ina ba nan take ba. Allah ne zai basuwa, shi zai ba da dama. To in an kai wannan, an riga an tai can. Shi ne Allah ke ce muna, kalla inna kitabal abrari.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Tambaye su.
وما أدراك ما عليون.
To faɗa muna.
كتاب مرقوم.
Suwa?
يشهده المقربون.
Ka biya, Allah ya ce kalla, lalle tabbas, inna kitabal abrar, sakamako littafin mutanen kirki, lafi illiyin, yana wani wuri can saman sama inda aka ce ma illiyin, inda Allah ka kai wa'annan rayukan na bayin Allah na masu kirki. Allah ya ce wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai me aka ce ma illiyun? Kitabun marqum. Allah ya ce wani irin littafi ne tsararre wa'anda bayin Allah na ƙwarai ɗaya aka sa cikin wannan list. Wannan wurin an kai su an aje su, ɗaya aka aje wa wannan wurin. Yashhaduhul muqarrabun, makusanta Allah, masu wa Allah da'a, masu wa Annabi da'a, masu bin umarnin Allah, masu bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su aka kai wannan wurin, su ka halatta wannan. Okay, saura minti 5. To amma in an yi rashin sa'a, ke ta mazinaciya, ke ta 'yan maɗigo, ke ta 'yan luwaɗi, ke ta ɓarauniya, kuma ba ki sallah, ba ki azumi, ba aure a gabanki ba, ke mai da uwarki banza, ke mai da babanki banza, babu wanda ya isa gare ki. To shi ko in an taho ɗiban rayuwarki, idan an kawo nan kina can cikin bala'i da musiba. Kwamanda in ya taho, chief commander na malakul mauti, shine malakul mauti in ya taho, mun saba da Azra'ilu ko? To babu dalili na ce mai Azra'ilu, ba shi a sunansa ba. Ina fata an gane. Malakul mauti Allah ya ambace shi, Annabi haka ya ambace shi. Ina fata an gane. Ko da yaka tahowa, wannan mala'ikun sun taho da wani kyalle. Kun san kyalle na wani iri ne? Wani baƙin kyalle kirin kirin, yana ɗoi, yana wari.
Bai saura, ba ka iya zama wurin saboda wari ne da ɗai. Allah. Malakul mautu yana tahowa, rayuwar ta kawo nan dama. Zai sa ya jaye kawai sai ya jefa musu ita. Ki gyara wa mutuwa fa. Ku gyara wa mutuwa fa. Yawma la tanfa'un nadamu cewa a ɗauka a ƙunshe wannan rayuwa cikin wannan ƙyallen mai wari mai ɗai. Su yi sama. Suna zuwa sama sai su kwankwasa a ce waye? Ce muna mi mun ka to rayuwa ne ta. Kai, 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 ɗan ya bice sama sai su kulle. Wallahi ba a zuwa da ita sama, ba ta isa ba. Sama ta ƙi Allah, sama ta ƙi annabi, sama ta ƙi sallah, sama ba ta azumi, sama ‘yan maɗigo, sama ‘yan luwaɗi, sama. Wallahi da yake ba ta zuwa sama. Ƙarya ne, ƙasa da ki cikin bala'i ki. Sai a ce a koma da ita. Yanzu ƙasan ƙasa an kai da ita. Shine Allah ya ce, kalla inna kitabal fujjari.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Ya yake ala
وما أدراك ما سجين.
Na'am.
كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ka sa ba mu cikin wayanga. Allah ka sa ba mu cikin su. Allah duk wanda a wurin ga da wanda an waje, Allah in ma akwai kaddarar da ka kaddaro wani zai samu irin wannan matsala, Allah muna roƙonka Allah ka canza ta Allah. Allah ce kalla inna kitabal fujjari, ‘yan iskan mutane marasa da'a ga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karanta mata aya ta ce mun sani, sai ta isa ma ta ce sai ni. Sannu sarkin wa'azi, haka wata ka cewa wai dan izgili. Ko Nana Asma'u, sannu Nana Asma'u ɗaya shehu, sannunki. Wata ma in ta mata daɗi, in ke adda aljanna, mu mun yi, mun yi, in ke adda aljanna a hana mu shiga. Mai aljanna dai zai hana ki shiga ai. Wallahi shi zai hana ki shiga. Wanda ba su Allah, Allah ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Suna can cikin ƙasan ƙasan wuta aka koma da su, su can. Wannan rayuwar da abin da za a yi record ɗinta gaba ɗaya can ƙasan ƙasan wuta za a je. Wa ma adraka ma sijjin. Allah ce ya sanar da kai wannan abin da aka ce masa jin. Wani wuri ne can ƙasan ƙasan wuta. Shi ma Allah ce kitabun marqum, wani ta ina da muka kai muka tsare ƴan iskan mutane da ba su wa Allah da'a da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah wailun yawma izil lil mukaththibina. An ce lokaci ya aran ma ba mu ƙara mutuwa gaba, amma dai duk wanda zai mutu sai yayi burin ababe guda biyu kuma ba zai samu wannan dama ba. Annadamu ala ma la yanfa'u, nan za ka yi nadamar da biya ta amfanin ka. A gurguje Allah da bari mu kawo wannan murihi, kila gobe ba sai mu dora ɗaya ba sai mu ce ba. Duk wanda zai mutu sai ya guranci cewa a dawo da shi yayi aikin ƙwarai. Za a dawo da shi? Akwai mai son irin wannan guri? Kai mu mun yi so in ma za mu yi guri, Allah ka dawo, inda ana dawowa mu ƙara ayyuka alheri, ba mu ce mu yi ba. Shine Allah ya ce an rama koma.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Me za ta yi?
لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا.
Magana dai ta kawai.
إنها كلمة هو قائلها.
Ina ta yi, ina ta yi?
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, har sai masu saɓan Allah waɗanda ba su yadda da Allah ba, ba su wa annabi da'a, ba su wa zaman aure da'a, ba su wa uwayensu da'a, ɗayansu hatta idza jaa ahaduhumul maut, ɗayansu ya zo mutuwa, an zo za a ɗauke shi, qala rabbi irji'un, sai ce ya Allah a sassauta min a dawo da ni duniya. Ai bai ko te lahira ba, ko ya te lahira, amma dai ya ga za a ɗebe ta, ya ga ta yi ai, ya ce ya Allah dan dawo da ni, qala rabbi irji'un, a dawo da ni. Kamar an tambaye shi in an dawo da kai mi za ka yi, ya ce la'alli a'malu salihan, Allah zan yi aikin ƙwarai. Yanzu ke da Allah ya ba shekara 60, ya baki shekara 50, Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Allah ya baki shekara 60, ya baki 70, ya baki 80, ya baki 90, har ya baki 100. Wai duk baki gyara ba, sai yanzu da malakul maut ya zo cin rayuwarki kika cewa a dawo da ke. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, zan yi aikin ƙwarai, fi ma taraktu, ga abin da ban yi ba yanzu zan gyara. Kaji an ce kalla mu rabu, kada ba mu, shut up, rufe mana bakinka. Kalla innaha kalimatun, kawai wata magana ta haka waɗi ta sharholiya, ta jin daɗin ka kawai. Huwa qailuha, shi ne wannan yana faɗin wannan magana ba ta da amfani. Allah ya ce wa min wara'ihim, gabansu, barzakhun, akwai madakata, shine barzakh. Da yanzu babu wanda a lahira bai duniya, bai duniya. Mu yi ta cin tuwon mu nan kuma can bai da tuwo, bai tai lahira ba, bale ya ci tuwon lahira in akwai, in yana cikin waɗanda za su ci. Ko da kowa da ci tuwon lahira malam, sai dai kowa da irin nashi, wani mai daɗi da nama da komi, wani mai zahi da bala'i da ruwan zahi da musiba da ƙayoyi da komi, kuma sai ya ci. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Fa idan nan ma an ka ko to shi nan babu lokaci. Dan haka kowa duk wanda bai aikin ƙwarai ba zai goranci wannan. Alaran ba mu aya guda sai mu kwannan.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا.
Ba ita nika so ba. Ba ga ina dariya ba. Ba ita nika so ba. Dawo munafiqun, ƙarshen munafiqun ba mu ita.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق فأصدق وأكن من الصالحين.
Kaji kam. Maganar banza. Wala maganar banza. Allah yake cewa ke ina hajiyoyi, ina hajiyoyi, ina hajiyoyin nan? Wallahi, wallahi ku bar sayan zinari dai kuna ajiyewa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi dukiyarki ki taimaki addinin Allah. Wallahi ki taimaki addinin Allah da dukiyarki. Allah ya ce a faɗa muku hajiyoyi. Wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, ga abin da muka azurta ku na arzikin da muka baku. Ba dubarun ku ba ne. Hajiya, duk abin da ki taba kuɗi, hajiya, sai Allah ya kawo. Wallahi Allah na ga dama. Wa anfiqu, Allah ya ce ki ciyar, mimma razaqnakum min qabli, gabanin an ya'tiya ahadakumul maut, mutuwa bata zo ma ɗayan ku ba. Fa yaqula rabbi, sai ya ce ya Ubangiji na, laula, da dai akhartani, ka ɗan jinkirta min, ila ajalin qaribin, zuwa ɗan lokaci kaɗan. Allah a bani ko awa guda. Allah duk kuɗi na zan ce a tai a gina masallaci, a gina makaranta, a yi kaza, a gina borehole, a yi kaza. Allah ba ni dama in ɗan rabe kuɗin ga kan daɗo rayuwata. In yi ta sadaka da dukiya, in ba da sadaka, in taimaki marayu, in taimaki talakawa, in taimaki gwagware, in taimaki wanda ba su da, in taimaki masu rauni, fa asaddaqa wa akun minas salihin, in zan mace ta gari, in zan sa hijabi, in zan hita, in zan kamammiya, na daina mu'amala da maza. Wai maganar banza. Kina unconscious, mala'iki na batun cin rayuwarki. Wa akun minas salihin, in zamo nagari. Guri na, amma gurin ya samu, zai samu? Ba zai samu ba. Wallahi, ya man bi duniya wa shagal wa garrahu tulul amal, al maut ta'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya kai wanda duniya ta ruɗa, ya wanda ya rudi da duniya, ya ke wanda ta rudi da duniya. Dogon guri, sai ke zan kaza, sai ke mallaki kaza, ya shagaltar da ke, kin manta da bin Allah da bin umarnin Allah. Malai ce wanda mai kyau ce a faɗa miki, almautu ta'ti baghtatan, tana zuwa faj'atan fa, girshi kwatsam, babu zato babu tsammani, sai ki kwanta babu lahiya kwatsam. Duk ɗan abin da ki tara sai an canye, ana canyewa kuma a ce an rahil. Almautu ta'ti bagatatan. Allah ce a faɗa miki, wal qabru sunduqul amal. Shi ko kabari akwati ce ta aiki. In ke na ƙwarai ki gani, in ke mugu ki gani. Kowa ya gani ga ƙwarya ta yi. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Allah ya muku albarka. Allah ya yi muku kurakuranku. Allah ka sa mu yi cikawa mai kyau. Allah ka ba mu, ka sa mu samu hutu ranar da za ka ɗora rayuwarmu, ya Allah.
Allah ka yaye mana kurakuran mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.